Amma dai ba wani abun ba ne mai tsanani ko?
Irin haka yana faruwa da masu juna biyu.
Juna biyu kuma?
Ina nufin matarka tana da juna biyu.
To mu fa kamar tafiyar mu ta fasa. Dan ba zai yi in bar matata ta wannan doguwar tafiyar ba. Haka kazalika ni ma ba zan tafi in bar ta a cikin wannan halin ba.
To shikenan, ba damuwa. Ku je, yana jiran ku, sai ku shiga motan ku.
Babe.
Na?
Wai kin sa abin da ya sa ni farin ciki ko sosai?
A'a, sai ka faɗa.
Lokacin da baiwar Allah nan ta zo ta ce min matarka tana da juna biyu, hakan ya jefa ni cikin farin ciki sosai. Amma fa babba babba ne. Ko ya aka yi ma ta fahimci ni ne nan mijinki? Oho.
Ni na gaya mata.
Ke kika faɗa mata? Dama kin santa ne? Dama kin santa ne?
To na ga dama ba abin da kake so ka sani ba kenan.
Ban gane ba.
Maza nawa ne a wurin? Ko biyu ne kawai. Daga mijin Nafisa sai kuma kai. Kuma ta san mijin Nafisa. Kuma yanda ka zo a gigice, ka fi kowa ruɗewa a wurin, kana ta babe babe babe.
To banda abinki, na ga mata ta zube a ƙasa. Ai dole in ruɗe.
Wai ni kam Nafisa, wannan wani irin miji ne kike da shi haka?
Ke ma dai kina gani, kina ganin da yanda nake ƙoƙarin shawo kan shi. Wallahi yanzu ban san wani dabara zan mai ba da zai ban mutum.
Ni fa kan ma bari ki ji. Tsakani da Allah lamarin shi ya fara bani tsoro, ba zan ɓoye miki ba. Mutum sai ka ce wani mai duba?
Allah dai ya sa ya ba mu dai mu tafi tafiyan nan mu kaɗai.
To duk wannan ɓoye-ɓoyen da muke yi da wannan rufa-rufar da muke, gwara mu gaya mishi gaskiya. In ya so sai mu bashi haƙuri. Amma sai ƙara ƙarya muke akan ƙarya fa.
Mu faɗi gaskiya? Kina so aure na ya mutu saboda ke baki da aure? Kun fa san fa wannan tafiyan fa saboda ku fa zan yi wannan tafiyan, ba dan kaina ba.
Kin ga Nafisa, ba fa yau muka fara wannan sabgar ba. Kuma ni ma na sha haɗa tafiya domin ki. Kawai dan yau ta kwaɓe shi ne ke ƙoƙarin gaya min magana.
Yawa, sa kayan ku a boot. Ah, dakata. Dukan ku babu wadda na gani da jaka in banda matata. Wane kaya za ku sa a wajen bikin?
Ai
A'a, da ke gaba ɗaya ankon amana a Kano ne, shi ya saka idan muka je za mu karɓa sai mu ce Gomban da shi.
Amma kaya kala ɗaya ba zai muku kaɗan ba a kwana 2 ko 3?
A'a, ai kaga ankon kala biyu ne. Da na ranar ɗaurin auren sai kuma na washe gari. Kaga mu kuma ai a ranar za mu dawo ko?
Insha Allah.
To Nafisa, ke me zaki da jaka? Kuma na tuna baki tambaye ni kuɗin anko ba.
Eh, da yake kwanaki na ji kana complain ɗin baka da kuɗi, shi yasa ban faɗa maka ba, kuma na ga ina da sabbin kaya, shi yasa kawai na ɗauke su.
A gaskiya hakan bai yi ba. Ai da kin faɗa min. Yanzu zaki je ki zama kamar wata baƙuwa a wurin bikin. Ban ji daɗi ba gaskiya, kar ki sake min irin haka. Idan kina da bikin ƙawaye irin haka, ki faɗa min, ko da bani da kuɗi ni zan san yadda za a yi in nemo in baki.
Ka yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
To shikenan. Malam Usman.
Na'am?
Su ba su je da kaya ba saboda ankonsu yana Kano. Kai kuma kai ma na ga baka da jaka. Kakka ce min da kayan jikinka za ka je wajen bikin.
A'a, da yake lokacin da ta kira ni ne ba wani network sosai, ban ji lokacin da ta ce min daga nan za mu tafi ba. Na bar kayana a tasha, yanzu za mu je da ita sai in ɗau kayan sai mu wuce gida.
Ok, to shikenan. A isa gida lafiya Fati, Allah ya raba lafiya.
To, sai an jima Nafisa, Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin, na gode.
To sai mun yi waya.
Shikenan, ku shiga mota.
Ƙarya ɗaya. Ƙarya ɗaya.
Ya na ga kuma ka shigo?
Eh, ai tare za mu je.
Me?
Ina za mu je tare?
Gombe.